Wata sabuwa yanzu-yanzun sabon rikici ya kaure tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika. Duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa, wannan rikici lalle an daɗe ana yin sa, wanda kuma idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Amerika kwanan nan har ƙasar China ya kai ziyara domin lalle ya samu haɗin kai yadda za su samu su yaƙi ita wannan ƙasa ta Iran. To amma kuma lalle abin bai yi musu ba, wanda dai da a baya ya so lalle a zauna a yi sulhu da ita wannan ƙasar Iran. To amma kuma shugaban ƙasan ya nuna cewar lalle ba sulhu, tunda har aka riga aka yi musu ɓarna, to lalle sai sun rama wannan ɓarnar da aka yi musu. Wanda kowa ya san cewar daga lokacin da aka fara wannan yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika, lalle sun rama wannan ɓarnar da aka yi musu. To amma har yanzu an rasa wani dalili ne ya sa shugaban ƙasar Iran lalle ya ƙi haƙura da wannan rigima, duk da kowa ya sani cewar lalle shi rigima kwata-kwata ba ta da amfani. Ko da kana ganin cewar in an yi rigimar nan kai ke da nasara, to lalle barin wannan rigiman ya fi alkhairi. To amma an rasa dalilin da ya sa shi wannan shugaban ƙasar Iran, wanda kowa ya san cewar lalle musulmi ne shi, to amma ko da wani lokaci ita shugaban ƙasar Amerika ya so a ce an yi sulhun nan, to amma kuma shi ya nuna cewar lalle babu sulhu. Sai dai dama duk abin da kake ganin lalle a rayuwa ba daidai ne ba, tun farko ba ka san ka aikata shi, saboda ko da wani lokaci idan ka aikata shi lalle baka san menene zai biyo baya ba. Tunda yanzu ƙasar Amerika lalle ta so a bar wannan yaƙi, to amma shi shugaban ƙasar Iran ya nuna cewa lalle yaƙin yake sha'awa. Kuma wannan faɗa, kamar yadda na gaya muku, faɗa ne wanda lalle za a ɗauki dogon lokaci ana yin sa, wanda kuma wannan faɗa ba a san lokacin da zai ƙare ba, tunda dai shi shugaban ƙasar Iran ya nuna cewa ba sulhu. Kuma su Amerika ba ƙaramin ganganci da suka yi ba, domin dalilin da ya sa suka kashe wancan shugaba, su suna ganin cewa lalle in yana raye to ba za su taɓa tafiyar da al'amura yadda ya kamata ba. Dalilin da ya sa kenan a wannan lokaci suka yaudare shi suka kashe shi. To gashi nan sun kashe shi, to amma kuma yadda ya kamata su samu, to gaskiya ba su same shi ba, sai suka kwammace da ma wancan yana can yana nan raye, to lalle da abin ya fi zuwa da sauƙi. Domin shi wancan lokacin da yake raye, lalle wannan faɗan da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran lalle ba a yin shi haka, wanda kuma yanzu gashi nan sun kashe shi, to amma kuma yanzu sun kasa samun zaman lafiya. Kullum ƙasar Iran ɗin nan ta matsa musu da kai hare-hare, kuma za ka ga ba wai ya ƙasar Amerika take kai hari ba, duk wata ƙasa inda ta san cewa lalle Amerika ta kafa wani sansani, to lalle ƙasar Iran fa za ta kai hari wannan ƙasa, saboda yanzu ta riga ta shirya. Wanda kuma kowa san cewar duk duniya ƙasar Amerika ta fi kowace ƙasa girma, kuma duk ƙasar da Amerika ta sa ta gaba lalle tana kawo ƙarkenta ba tare da wani ɓata lokaci ba. To amma sai gashi kuma wannan ƙasar Iran, wanda an ga cewa lalle bata kai ƙasar Amerika ƙarfi ba, bata kai ta kuma yawan makamai ba, to amma kuma gashi lalle da yake tana zuciyar faɗa, to lalle tana so ta gagari wannan ƙasa na Amerika. To amma da jama'a da dama lalle sun tsaya ne su ga shin ya wannan faɗan zai kasance, shin ƙasar Iraki, lalle ƙasar Iran ita ne za ta ci riba a wannan faɗa, a'a shin koko ƙasar Amerika ne za ta ci riba? Tunda lalle shi shugaban ƙasar Iran ya nuna cewa lalle ba sulhu, a haka za a ci gaba da tafiya da wannan yaƙe-yaƙe. Ko wannan lokaci, kamar yadda muke ga muku, yaƙi bai da wani amfani, domin yanzu daga fara wannan faɗan zuwa yanzu Allah kaɗai ya san iyakar jami'an tsaro wanda aka kashe, talakawa ma Allah kaɗai ya san iyakarsu, sannan dukiya Allah kaɗai ya san iyakar dukiyar da aka lalata. Wannan kuna gani yanzu tsakanin ƙasa da ƙasa, ko da aka ce maka ba yaƙi ake ba, ko takunkumi ne aka ce yanzu an kaba ma wata ƙasa da wata ƙasa, to za ka ga ba ƙaramin asara ake ba kullum na miliyoyin dukiya. Domin dai kowa san cewa yanzu ana harkar kasuwanci, wanda za ka ga mafi yawanci za a ɗibi kaya a cikin manyan motoci a shiga da su wannan ƙasa, ita ma daga waccan ƙasa a ɗebo kaya daga manyan motoci a kawo wannan ƙasa. Dole kowace ƙasa na kusa da maƙociyarta ana irin haka. To yanzu da ake wannan yaƙe-yaƙe, duk fa irin wannan.
Lalle babu yadda za a yi ka ɗibi kaya ka kai shi ma can ƙasa, babu yadda za a su ɗibo kaya su kawo wannan ƙasa. Kuma da dama idan aka ce maka yanzu ana wannan faɗan, ko mutanenmu ne wanda suke jinya za su ɗauki mutanensu su kai irin wannan ƙasar Amerika ko ƙasar Iran, duk haka ba zai yiwu ba. Harkoki da dama wanda duk wanda na karuwa ne tsakanin ƙasa da ƙasa, duk fa za su tsaya saboda irin wannan fitintunu. Sannan kuma duk wani abu da ka sani wanda za ka siya ka yi amfani da shi, idan aka ce ana faɗa a cikin ƙasa, za ka ga wannan abun zai tsada, domin za ka ga duk wani kamfani wanda ake yin abu na abinci, to za a ga idan an kawo hari, ƙoƙarin da ake lalle wannan kamfani a lalata shi. Sannan duk wata hanya wadda motoci za su bi, gada gada inda za a bi a samu a kai abinci tsakanin wancan gari da wancan garin, in fa ana kawo hari, gaba ɗaya irin wannan gurare duk sai an bi shi an lalata. To kaga shi sa muke wuce ga muku cewa ko da wani lokaci lalle irin wannan faɗan bai da wani amfani. To amma kaga mutanen ƙasa su yanzu, musamman 'yan ƙasar Iran, ko da su yanzu talakawa da sauran masu kuɗi a zuciyarsu ba su san wannan faɗa, to babu yadda za su iya yi, tunda shi shugaban ƙasa shi ne ke matsayin wakilin su, kuma shi ya nuna cewa lalle faɗan nan shi yake ra'ayi. Sai dai abu ɗaya ne, in talakawan ƙasa suna cewa lalle ba son wannan rikici, su fito su dinga zanga-zanga a ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran, to wanda ƙila in suka dage sa zanga-zanga, ƙila a ƙarshe shugaban ƙasa ƙila ya duba ya haƙura, lalle ya daina wannan yaƙe-yaƙe. To amma an dai ba ta wannan hanyar ba, babu wata hanya yanzu za a iya tsaida wannan shugaban, tunda ya riga ya sa kansa a masifa kuma ya sa mutane a masifa, domin duk irin waɗannan abubuwan za su faru, shi dai da ake faɗan da shi, za a ga ba za a taɓa iyalansa ba, lallai sai dai iyalan talakawa da sauran masu kuɗin ƙasa. Ko da lokaci su ne za su ci gaba da asara, domin idan ana irin wannan yaƙe-yaƙe, hatta idan ka gani wutar NEPA a ƙasa, za a ga an kawo hari inda injin ta take an lalata. Sannan da ga duk wata babban hanya shi ma za a bi a lalata. Haka mutane za su dinga zama cikin kunci. Sannan kuma 'yan gudun hijira za ka dinga ganin su babu iyaka, daga wannan ƙasar mutum ya gudu ya koma wannan ƙasar, haka za a dinga yi. Wasu ma za ka ga sun tafi cikin daji, ba san inda za su je ba, haka kuma wahala za ta kashe su. Tun za ka ga wani lokaci idan ana irin wannan yaƙe-yaƙe, za ka ga jama'a da dama sun gudu, sun yi gudun hijira, inda za su je wani guri su samu guri domin su samu mafaka. Amma kuma a ƙarshe za ga a cikin haka za a iya jefo makami mai linzami, a ƙarshe za ga ya zo gaba ɗaya mutanen nan 'yan gudun hijira ya ƙara kashe wasu, haka kuma wasu za su tarwatse. Kullum haka za ga ana ta cikin wahala. Da lalle kuwa kaga ya kamata shugaban ƙasar Iran a ce lalle ya janye wannan mugun ƙudiri nashi a zuciyarsa, tunda dai abin nan lalle an yi shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma har wancan abokin faɗa ya nuna cewa lalle ya fara gajiya. To lalle ya kamata a ce lalle ai sulhunta, saboda ko da wani lokaci abin da ake gudu shine kada yaƙin duk duniya ya barke gabaki ɗaya. Wannan kuma idan irin haka ta faru, to kaga shikenan, babu magana a ce za a yi sulhu, domin ko ta ko ina faɗa ake, kuma kowa zai iya shiga masifa, kuma komai gaba ɗaya zai tsaya. Tunda a yanzu kuna gani ƙasa biyu ne suke faɗa, amma da dama wasu abubuwan yanzu ya shafi wasu ƙasashe, tunda da dama yanzu wani abun ana son a ɗauka daga wasu ƙasashe a shiga wayannan ƙasashe guda biyu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Su ma da ƙasan kaga babu yadda za a yi a ɗauka a shiga wata ƙasa, domin yanzu ko jirgin sama za ka ga mafi yawanci idan ana rigiman bai isa ya shiga cikin ƙasa ba, saboda ko da wani lokaci yana iya tasowa, lallai za a iya sa wani makami a harbo shi. Kuma yanzu kamar jiragen ruwa, dama mafi yawanci wasu kayan za ga su suke ɗaukowa daga cikin ƙasa su biyo ta cikin ruwa su kai wata ƙasar. To su ma idan fa haka tana faruwa, to su ma fa wannan daman duka ba zai taɓa yiwuwa ba. To kaga wannan rikici da ake lalle ba zai taɓa zama ma mutane alkhairi ba, kuma ba wai 'yan ƙasan ne kaɗai abubuwan da ya shafa ba, a'a, har wanda suke ba 'yan ƙasan ba, lalle irin wannan abubuwan tana shafar su, musamman ko ta ɓangaren kasuwanci ne, saboda hanyoyin da ake samu yanzu ake alaƙa da kasuwanci suna da yawa yanzu. Kuma ko irin wa'annan kafafen sada zumuntan namu ne, idan aka ce maka yanzu rikici ya kai rikici, da dama za a ga a ƙasa wani lokaci ana kukkulle su, saboda ko da wani lokaci kada 'yan ƙasa su fito su bayani, su faɗi irin abubuwan da suke faruwa. Mafi yawanci sai dai gidajen rediyo su kaɗai ake ba su dama su faɗi labarai cewar ga abin da ke faruwa. Kuma ko da wani lokaci kaga su gidajen rediyo dole za su faɗi abin da gwamnati ce su faɗa ne, ba su sai su fito su faɗi asalin abin da ke na gaskiya ba. Amma kuma za ka ga su mutanen 'yan kafafen sada zumunta, iya abin da suka gani na gaskiya kaga shine za su fito su faɗa, wanda kuma ba wanda ya isa ya hana su faɗa, tunda dai kwasan cewa yanzu Ali Suwaga da ƙoƙari, za ga duk inda irin wa'annan labaran suke lalle ya shiga, za ga ya binciko su kuma ya faɗa hakikanin gaskiya. Amma za ga irin gidan rediyon BBC, za ga duk irin abubuwan da suke faruwa, idan an kashe mutum 100 ne, za ga bai wuce su ce an kashe mutum 20 ko mutum 30 ba. Iya abin da su fito su faɗa kenan, amma hakikanin magana na gaskiya lalle ba su taɓa fitowa su faɗa ba, za su tsaya su ɓoye wasu abubuwan da dama, tunda kun ga su gidan rediyo dole abin da aka ba damar sanar dole shi ya su sanar. Idan suka kuskura suka ƙara, to saboda su sa doka, take yanke za a ga gwamnati ta tsaye da su, kuma za a iya kama su a ci mutuncin su. Amma mutanen yan kafafen sada zumunta, ko da sun fito sun faɗa abu irin haka, to ganin su ma lalle yana da matuƙar wahala. Kuma za ka ga ba kowane abu ne ba dan mutum ma ya fito ya faɗa, ko da ba gaskiya ne ba, ta dan kafafen sada zumunta ne, za ka ga mutane ma shi ce lalle sai ta kama shi. Amma su yan jaridu ga wani abun ba gaskiya ne, za su fito su yaɗa, amma kuma sai ga a cewa lalle ba ba su dama a hukumance ba, me yasa suka fito suka yi? A ƙarshe sai ga wannan abun ya riga ya zama laifi.
Sai ga da sanadiyar haka lalle an dakatar da su kuma an ci mutuncin su. To amma su mutanen 'yan kafafen sada zumunta, ko da lokaci za ga abu lalle ko ya gwamnati daɗi ko bai mata daɗi ba, in dai abin nan ya riga ya faru, za ga mutanen sun fito sun yada. Wani lokaci ma za ga abu ba a yi shi ba, amma mutanen sun fito sun yada wannan abun, wanda kuma wani lokaci da dama mutane za su iya cewar lalle abin da aka fito aka faɗa ɗin nan gaskiya ne, kuma ko da wannan abun zai kasance lalle ba gaskiya ne ba, tunda an fito an riga an faɗe shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wato jama'a, ana nan ana ta shirye-shiryen komawa yaƙi karo na biyu. A kullum abin da ake shirye-shirye kenan tsakanin ƙasar American da kuma ƙasar mamaya da kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci. Duk masu bibiyan mu, wai maganar a zauna lafiya ko kuma a yi sulhu, duk abin da ba zai yiwu ba ne. Dole ne sai an gwabza. Dole ne sai an gwabza. Dole ne, musamman wannan tafiyar Trump ɗin ƙasar China ya dawo, da kuma yadda ƙasar mamaya take shirye-shirye, da kuma yadda suke kallon yadda Iran take so ta yi mamaya a Middle East. Babu yadda za a yi su bar Iran ta yi wannan mamaya, dole ne sai sun yaƙe ta. Amma kun san me abin mamaki? Wannan komawa kashi na biyun fa, ba fa Iran ce take da tashin hankali ba, kuma sannan ba American ba. Duk da dai akwai ƙasar mamaya a ciki, amma akwai ƙasashen da sun fi su tashin hankali a kai. Su waye ƙasashen? Su ne irin su Turkiya, irin su Dubai, irin su Qatar, da kuma irin su Saudiya, da dai sauran manya-manyan ƙasashe na Middle East nan gabaki ɗaya sun fi Iran tashin hankali. To ya suke da tashin hankali bayan su suna ɗan dama-dama? Kun san me tashin hankalin su? A yaƙin kwana 40 da aka yi a wannan lokacin, a yanzu haka suke cikin ta wannan ganin wannan yaƙin na ganin cewa duk abin da yaudarar da ƙasar America ta yi musu, da ƙoƙarin za su kare su, da ƙoƙarin suna da makamai, da ƙoƙarin su a yadda suka ɗauka a wancan yaƙin, harbi ɗaya, wato missile ɗaya na Jamhuriyar Musulunci na Iran bai isa ya zo sauka a ƙasashen su ba. Amma a yaƙin kwana 10, kwana 40 da aka yi, sai gashi ƙasashen su sai da ya zama kamar wani ruwan sama, kamar wani ruwan sama ake, babu abin da yake karewa, duk da sun ga yadda ƙasar mamaya ta yi. To me yasa suke cikin tashin hankali a yanzu? Tashin hankali a yanzu su ne sun tabbatar da cewa idan za a yi komawa na bifa, dolen dole, in dai dolen dole, babu yanda za a yi su bar ƙasar American ta yaƙi na ita kaɗai, dole sai ta saka su, ko kuma ma in ce ita ce take control da su, ba wai su ne suke control da ita ba. Duk da mun ga ƙasar Saudiya ta fito ta tabbatar da cewa tana so ta fito da wani tsari yadda za a haɗa ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, ya kaman yadda ƙasashen Europe suka yi, ya zamto babu yaƙi a tsakaninsu, babu yadda za a yi wata ƙasa ta yaƙi wata ƙasa, babu yadda za a yi a ajiye yarjejeniya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Saudiya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Masar, ba yadda za a yi ta yaƙi Qatar da dai sauran ƙasashen nan gaba ɗaya. To mun tabbatar da cewa kuma wannan zaman idan har ya riga ya yiwu, to tsakaninsu da Iran sun riga sun sa wata katanga, ba zai yiwu ba. Amma kuma kun san meye babbar matsalar? Ƙasar mamaya ba za ta taɓa bari ba, sannan kuma ƙasar America ba za ta taɓa bari ba. Sannan kuma yaƙin zai tashi tsakaninsu da Iran zai koma da ƙasar mamaya ne. Ƙasar mamaya za ta dinga yakar su ne ga baki ɗaya da ƙasar America daga lokacin da suka bijire. Kuma sannan ba su da shirin da za su kare kansu daga ƙasar mamaya, saboda ƙasar mamaya ga baki ɗaya, yanda kuka tana kai hari Lebanon inda ta ga dama, da yadda kuka tana kai hari Gaza yadda ta ga dama, to za ta iya amfani da manya-manyan jirage domin ganin ta kai musu harara. Kuma sannan tana da sirrinsu, komai nasu, asali ma matakan tsaro nasu su ne ita take juya musu. To kun ga barin Iran ko kuma goya wa Iran nan take ba zai taɓa zame musu nasara ba. Ba zai taɓa zame musu nasara ba. Sannan kuma goya wa ƙasar American ko kuma ƙasar mamaya nan take nan ma ba zai taɓa zame musu nasara ba. Saboda mi? Saboda sun ga yadda Iran take da ƙarfi. Sun ga kuma yadda Iran take da makamai, sannan kuma sun ga yadda aka jijjiga ƙasar American ɗin, kuma sannan aka jijjiga ƙasar mamaya ɗin. Sun gani. Sannan kuma ba su da ƙarfin makamai da kuma ƙarfin kariyan da za su kare kansu. Duk da dai yanzu suna ɗauko hanya yanzu a ƙasar Saudiya tana ɗauko su, tana ɗauko haɗin kai da Pakistan da waye da waye da kuma ƙasar Turkiya. To amma dole dole duk yanda suka yi ƙoƙarin haɗin kan nan, ba za ta haɗin kai ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda akwai ƙasar Isra'ila da ƙasar mamaya, ƙasar mamaya. Daga zaran sun haɗa kansu fa, to kamar an kori ƙasar mamaya ne kuma an kori ƙasar American ne. Su kuma ƙasar mamaya da ƙasar America, idan suka tabbatar da cewa fa kansu ya riga ya haɗu, to za su fasa ne kowa ya rasa. Me yasa nace za su fasa kowa ya rasa? Tunda su sun san sirrinsu, sun san makamansu, sun san iya adadin ƙarfinsu, kuma sun tabbatar da cewa haɗin kansu zai jawo matsala ga ƙasar da ƙasar America take ƙoƙarin karewa, ita ce ƙasar mamaya kenan.
Ita kuma ƙasar mamaya, ba wai yanzu ba, nan gaba, tun ba yau ba, ƙoƙarinta ta juya ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, kamar yadda ƙasar America take juya ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Amma ƙasar Iran ta zo ta yi mata target. To a yanzu a wannan sa'in san da ake yi, duk inda suka juya to suna da matsala. Gwara ma su tsaya ɓangaren American ɗin lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, ko kuma lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, a lokacin da ƙasar Iran ta fusata, za ta yi musu da sanyi sanyi. Amma daga zaran sun juya wa ƙasar mamaya, ƙasar American baya, to fa ƙasar mamaya za ta bare ne uban kowa ya rasa. Dama sun ce ba za su tafi su su kaɗai ba. Idan ba suka tashi tafiya, ba su tafi su su kaɗai ba, za su dinga kai mugayen hare-hare ne ta ko ta ina. Zai zama ma sun bar Iran ɗin sun koma kansu. To ya zama dole ne su dawo su haɗa kai domin yakar Iran. Yakar Iran kuma sun tabbatar da cewa ba nasara za su yi ba. Shi yasa nake gaya muku, ba su da a yanzu ba wai Iran ce take da tashin hankali ba, ba American ce take da tashin hankali ba, su wa'annan ƙasashen su suke da tashin hankali. Sannan kuma su suka jawo kansu. Su suka jawo kansu, amma suna cikin tsaka mai wuya. Kuma sannan za a yi yaƙin. Za a yi yaƙin, kuma duk ƙasar da ta juya aka yi amfani da ita, kuma aka yi amfani da sararin samaniya ta, ko kuma aka yi amfani da ƙarfinta, to fa jamhuriyar musulunci ba za ta barta ba. Za ta dake ta ne iya daka. Za ta dake ta ne iya daka. Za ta dake ta ne. Kuma sannan su kan sun tabbatar da cewa ba za su yi nasara ba, duk da dai suna ganin cewa za su yi nasara idan suka haɗa kai, tunda a wannan karan ana tunanin ba Saudiya kaɗai ba, har Turkiya sai ta shiga. Ba su Qatar, ba su da bai har su Masar sai an gansu tsumu tsumu, saboda daman gabaki ɗaya suna bin maradan Turawan nan ne. Dole za su yi amfani da su, su sa ƙarfin su wajen yadda za su yi su tankware jamhuriyar musulunci, domin ƙasar America ta ci gaba da juya Middle East yadda take so, ta ci gaba da juya Middle East, kuma ƙasar mamaya ta samu abin take so. Dole ne su haɗa ƙarfin su, amma kuma haɗa ƙarfin nasu za su haɗa, amma ba su yi nasara ba. To shi yasa suke cikin tashin hankali. Kuma sannan su bari su ce za su juya baya, nan kuma ƙasar mamaya za ta ce ta tabbatar da cewa tafiya za ta yi, to za ta fasa, za ta kai hari inda take so ne. Za ta kashe, za a iya cewa ma za ta iya kashe shugabanni, za a iya, tunda daman ta san target din, ta san komai, za ta iya kai hare-hare, mahaukatan hare-hare, sannan kuma za a yi mata rubdugu. Ita kuma ƙasar America ita ma za ta ci gaba da taimaka mata, duk da jamhuriyar musulunci ba shiru za ta yi ba, za ta yi ƙoƙarin kare su. Amma yanda su suka san ƙasashen Middle East, suka san yadda tsaron Middle East yake, Iran fa bata sani ba har yanzu, tunda asali ƙasar mamaya da kuma ƙasar America su ne suke tsara wa Middle East yanayin tsaron su da yanayin kyamarorin su da yanayin komun su na shige da fice. Kun ga ko ta nan za a iya cewa rayuwar 'yan Middle East gabaki ɗaya tana hannun ƙasar mamaya ne da kuma ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa wannan karan karo ne wanda za a yi ba ta kashi fiye da muke tsammani, fiye da muke tunani. Sai dai mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, sannan ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. In koma shi wane, Allah shirye su. Amma akwai aiki, akwai tashin hankali, dole sai sun yi, dole ne sai sun yi, dole ne sai sun kawar da jamhuriyar musulunci, sai sun yunkurin kawar da jamhuriyar musulunci, ko dan ƙasar mamaya ko dan muradin ƙasar America. Duk wannan kaza kaza din da wannan yawon da wannan abubuwan, ƙarshe dai dole sai an haƙura, ko ba a ganin nasarar, ko da ba a ganin nasarar, sai an jarraba, sai dai a yi ga baki ɗaya a tafi. Sai dai Ubangiji Allah ya gyara, Allah sa.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.